Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu ta cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da yake kama zafafan karatun littafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ilimantar da ku gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan sa'i muna ɗauke da wani littafi mai suna Afuwa, Ina Roƙon Allah Ya Yi Mana Afuwa, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa.
Afuwa, afuwa na tuba.
Afuwa ba zan yi ba.
Laifi na ya fi mini matata.
Afuwa, afuwa ba zan ba.
Daure dare
Hakina da mutunci ka wulaƙanta.
Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta tare da zamantakewar iyali, wanda yake zuwa muku ta shahararriyar tashanmu mai suna Bakan Gizo TV. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta da zarar mun ɗora. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Da haka nake cewa ku dakace ni. Tabbas so mahaukaci ne kuma hauka tuburan, domin in ya saki ya shige ka, ka shiga uku, kuma ka shiga cikin ƙila waƙala. Don yadda cikin sati 2 tsananin soyayya Zainab gini mai girma a cikin zuciyarta, har tana jin tsoron abin da zai hana ta rayuwa da Abdul. Shi ma haka Abdul ya gane ashe duk ƙaunar da yake yi wa Saude shirme ne, don yadda lokaci ɗaya Zainab ta yi dugu-dugu da ƙaunar da yake yi wa Saude har ita ta kafa tata. Sai dai wani abu da yake damunsa, yadda Zainab ta ƙi yarda ta karɓe shi a matsayin miji, balle ya nuna mata shirman soyayyar da yake yi mata. Amma ai da sanni yaro yake girma, insha Allah za ta amince da shi kamar yadda ta yadda da soyayyar shi. Duk da har yanzu bata nuna masa ko ta gaya masa ba, amma shi tuni ya san da haka. Yau ma kamar kullum yana zaune, ita kuwa ta shigo hannun ta riƙe da ɗan ƙaramin abin koyon tafiya, ta durƙusa ta ce, "Yayi, dan Allah ka bar zaman nan haka, ka taso mu ɗanyi tatata." Ƙura mata ido ya yana kallon ta cikin mayataccen kallo irin na so, ya limshe idanuwansa ya ce, "Zainab, so nake ki ɗan danna min bayana, duk ya riƙe, in kika danna min watakila sai ya saki." Da sauri Zainab ta ja da baya taga taga tare da cewa, "Haba yaya, ya zan danna maka bayanka? Kaga idan ka taka fa yanzu zaka dan ji ta dan saki." Sai ya sake ɓata rai ya ce, "Haba Zainab, ni na san abin da yake damuna, ni fa ba yaro ba ne ba." Daga haka Zainab ta juya tare da cewa, "Gaskiya kai haƙuri yaya, ba zan iya ba, don bai kamata a ce hakan ta faru ba bayan ka san matsayin aurenmu. Daga ranar da Saude ta dawo shikenan fa. Don haka komai zai iya faruwa. Haka zalika zaka iya bari na da ɗimbin damuwa da nadama da kuma da na sani, wanda Hausawa suke cewa da na sani ƙeya ce fa." Daga haka ta ji ya jawo mata hanci. A wannan lokacin ne ita kuma ta yi sallama ta shigo, tana tafe tana waya, haka ta danno kai cikin ɗakin. Bata san lokacin da wayar ta kubuce mata daga hannu ba, ta yi wani irin ƙara tare da dafa ƙirji. Shi kuwa Abdul maimakon ya saki hancin nata sai ya yi biris da haka. Da za ta iya durƙusawa da ta durƙusa ta ɓoye fuskarta, amma yadda Abdul ya riƙe mata hancinta kawai sai ta rufe idanuwanta, wasu zafafan hawaye suka dinga biyo kuncinta don kunyar Saudi. Gani take kamar Saude za ta sake kiranta da fasika. Abdul, sai ka sakar mata hanci tunda ka makance ba ka gani, saboda shedan ya riga ya rufe maka ido, ba ka ganin kowa sai abokiyar ɓarnarka wacce za ta zo ku dinga saba umarnin mahaliccinku. Saudat, fita ki bani waje, idan kuma kin ki ranki zai yi mugun ɓaci. Sauda da bakin ciki ya mata wani irin tukuki a zuciyarta ta ce, Abdul, ya saboda wannan fasikar kake gaya min haka? Ka yi min adalci kenan in kama ka da wata, amma kuma sai ka daga min borin kunya har kana cewa an fita an baka guri don cin mutunci don ku ci gaba da saba umarnin ubangijin ku? Nan ya saki Zainab tare da nuna Sauda da cewa, Na gaya miki ki fita ki bani waje, ko kin zaci na mutu shi yasa kika dawo Ki ci gado na ko? To ki sani ban mutu ba kuma ban na ƙasa ba kamar yadda kika so. Saude, ki sani idan kin ƙi ni da kwana na samu wacce za ta so ni da shekaru, kuma ni ma na karɓi so wadda nake zaton ba na yaudara bane irin naki. Nan Saude ta yi saurin kallon Zainab tare da kallon Abdul. Nan da nan idan ta ci ko da hawaye domin yadda Abdul yake nema ya mata butulci bayan ya san matsayinsa a wajenta, amma ya dinga irin wannan maganar. Nan ta sake duban Abdul da Zainab kamar za ta yi magana, sai kuma ta fasa ta yi waje da gudu tana kuka mara sauti. Zainab da kanta yake a sunkuye ita ma ta ɗago ta dubi Abdul cikin zubowar hawaye ta juya da niyyar ta fita, amma da sauri Abdul ya riƙo ta tare da girgiza mata kai. Nan kwa Zainab ta ƙwace hannunta ta ce, na gaya maka malam ka rabu da ni tun kafin ka sa matarka ta kunna min wuta in mutu, dan yadda ta tsani duk wata mace za ta iya min duk abin da ta ga dama, dan haka ka kiyaye. Daga haka ita ma ta sa kai da sauri ta fita har tana bugewa da dokin ƙofa. Abdul ko ya girgiza kai kawai ya koma ya zauna. A Kano ta Dabo kuwa, tun lokacin da Bilkisu ta dira a cikin gidan Hajiya aka ƙara samun wani ci gaba da yawan masiya abinci, sannan mafiya yawancinsu masu hannu da shuni ne, amma fa 'yan bariki, dan duk da Bilki ba ta kula kowa balle a kawo mata raini. Hakan yasa hankalin Hajiya ya so matashi domin za ta ga samu kuma a lokaci guda ta ga rashi. Shi yasa ta ci alwashin ba za ta taɓa barin haka ba, dan haka ta miƙe ta ce wani ƙaton alhaji ya jira ta, dan yau sai burinsa ya cika akan Bilkisu. Tana kwance a bisa doguwar kujera ta yi ɗaiɗai tana sanye da wani baƙin dogon wando wanda ya kama ta matuƙa kuma duk ya bi jikinta ya lafe lif, sai wata riga ita ma da ƙyar ta rufe mata cikinta. Ta zauna ta yi ɗaiɗai babu fuska har ta zura ƙafafunta a cikin falon, kuma da sauri ta juyo don ita Bilkisu ba ta lura da ita ba, ta cilla cikin duniyar tunani. Yaya Hajiya ta ƙi ko? Sai Hajiya ta girgiza kai ta ce, haba Alhaji, ai babu macen da zaka so yin tarayya da ita ta ƙiƙa, ba wai kai don kanka ba, domin in dan kai ne da wahala ka samu matar da za ta amince maka in dai za a yi la'akari da irin surarka, amma tunda akwai naira fa shikenan, tashi ka je tana sama. Da sauri ya miƙe, jikinsu ko ina yana tsuma domin yau ya tsinci dami a akala. Hajiya ce ta masa jagora har sama, anan ma ba ta yi magana ba ta juya. Shi kuwa ya jima yana ƙare mata kallo har ma a cikin ransa yana cewa da ita jifi zai tafi London domin za a huta sosai a can ɗin. Har ya durƙusa a gefenta ba ta sani ba, sai da ya sanya hannu zai riƙe ta. Hakan ko yasa da sauri ta tashi cikin tsoro da firgici, lokaci guda kuma ta soma ja da baya dan ganin mutumin da bata taɓa gani ba ya wage mata baki. Wai a zuwan yanayi mata murmushi tare da cewa, haba Bilkisu, sai ka ce ba wayayya ba, ki daina irin wannan kinji, ki zo ki ci arziki kuma ki bar arziki a mahallin shi, da haka ki zo in raɗa miki wata magana. Nan Bilkisu ta runtsa idanta da hawayen da suka cika idanuwanta suka dinga biyo kuncinta, dan yadda rayuwarta ke barazanar lalacewa, dan ma dai tana gudun talauci. Da tuni ta bar wurin domin ita ba haka take ba. Nan dai ta saki wani irin ƙara mai amsa kuwa tare da dokar masa fuska. Jin zafin hakan ya sa ya yi wurgi da ita ya dafa wajen. Ta yi saurin yo waje cikin rawar jiki ta nufo inda Hajiya take da gudu. A ke lafiya? Abin da Hajiya take cewa kenan. Wayo Allah momi, wani aljani ne ya biyo ni yana sama wallahi, yana sama. Ran Hajiya ya ɓaci, ta doka mata tsawa tare da cewa, ke da Allah Bilkisu, baki san wancan mutumin shi ke ɗauke miki nauyi ba? Da haka da Allah ki wuce ki je, ai san ki yake ba cutar da ke zai yi ba. Momi ki min afuwa, wallahi ba na son wannan mutumin. Kin kwa gan shi? Ai ya haife ni. Kin ga Bilkisu, da Allah mu je sama ki gan shi. Jerawa suka yi cikin falon domin tuni ya ma cire babbar rigarsa yana ta zirga-zirga dan jin takaici. Hajiya ta yi masa wani irin kallo ta ce, wannan ne? Shi ne momi, wallahi har ɗauka ta yi, ban san me yake nufi da ni ba. Haba Bilkisu, ai yana nufin yana son ki, kuma na riga na faɗa masa zan bashi ki, ko ma in ce na bashi.
Momi, dan Allah. Kin ga da Allah dakata, domin in kika kula Alhaji, da ni da ke duk wanda ya raɓe mu zai yi suna kuma ya kuɗi. Ke kuwa kuɗi sai kin kwanta a kai, dan duk duniyan nan sun san shi akan kuɗi. Sai Bilkisu ta yi shiru tana jin Hajiya, sai ta ji nan da nan kwaɗai ya shiga cikin ranta, domin duk duniya babu abin da tafi so da kuma ƙauna kamar kuɗi. Sannan kuma duk duniya babu abin da take so kamar a nuna ta a kira ta da matar manya kuma mai kuɗi. Sai dai kuma ya za a yi ta dubi manyan mata da za ta fara hulɗa da su ta ce wannan ƙasƙantacce ce mahaifiyarta? Ai ba zai yiwu ba. Dole ta yi wa Hajiya butulci daga ranar da aka ɗaura mata aure da wannan mutumin, duk da ba ta son sa, ba ta kuma ƙaunarsa, amma tana ƙaunar dukiyarsa tunda ba yawo za ta yi da shi a cikin jikinta ba. Kin yi fa shiru Bilkisu, baki ce komai ba. Daga haka ta kalla Hajiya ta ce, "Momi, shikenan, zan karɓi Alhaji, amma kuma ki faɗa masa ba na son ya ƙara taɓa min jikina, ya yi min afuwa har sai lokacin da muka yi aure." Da sauri Hajiya da Alhaji suka kalli juna tare da kallon Bilki. Alhaji ya girgiza kai cikin yaƙe wanda ake cewa ya fi kuka ciwo ya ce,
Ba komai Bilki, amma ina ganin za ki zo mu je in siya miki duk abin da yake so wanda za ki so ki ci ko ki amfani da shi.
Nan Bilkisu ta sake yin murmushi ta ce, "Na gode Alhaji, kuma yanzu zan iya shiryawa in zo mu je." Daga haka ya sake kallanta ya ce,
Kada ki damu, je ki shirya kawai.
Sai ta shige ɗaki tana wasafa cewa lallai Alhaji zai ga hauka iya hauka, don har mota sai ta ce siya mata da kuma sarƙar gold, wato dai sarƙar zinari. Haka ta dinga rubuta wasiƙar jaki kamar yadda shi ma yake ta wasafa ta da yadda zai shana duk a cikin zuciyarsa. Wannan kenan. Tun da dama ta shigo falon, ta ga tana cika tana batsewa, sai ta yi banza da ita domin ta san abin da ya kawo ta. Ganin ba ta da lokacinta ne ya sa ta ji wani bakin ciki ya daɗa cika mata zuciya, ta ƙara so gabanta ta ce, "Ke ƙaramar karuwa, ki tashi in gaya miki yadda ake karatun bariki, dan na ga ke baki iya shi ba, kuma girman kanki ya hana ki ki zo ki koya." Daga haka Bilkisu ta tashi zaune ta ce, "Haba Sakina, me yasa wai ke shiga yawan hanci na da kudindine ne? Ai kamata ki fara gaya min laifin da ne miki kafin ki yanke hukunci. Dala can saurara min, karamar yar iska, me yake haɗa ki da Alhaji Mudi? Kin bikin kare ne ya shi kin hana shi sauraron kowace ƴa mace sai ke, bayan tun kafin ki zo nan muke tare da shi, kuma a cikin mu ukun babu wanda baya ɗauka, amma dan ki zo sai ki haramta yin hulɗa arziki da shi? To wallahi baki isa ba, kin yi kaɗan kin yi tsararo." Daga haka Bilkisu ta yi ajiyar zuciya ta kuma ce, "Amma kuma ai a gani na bai kamata ki ga laifina ba, domin kuwa ban da shi ba san yana yi ba, kuma ba ni na kiransa ba, kuma a isa a matsa min akan shi ba, kuma ban ce ku matsa min ba, dan ba matsa min akai ba ma na ce zan aure shi. Da haka ko a yanzu ya janye ba zan taɓa jin takaici ba. Da haka ki daina min faɗa, kin ji ko? Kuma magana ta biyu, kada ki kuma kirana da karuwa, domin ni ba karuwa bace ba. Zai fi dacewa ki ce min mai zama da karuwai. Da haka ki kiyaye kuma ki matsa daga kaina, kada ki feshe ni da yawunki mai tsinanan wari." Nan saki na bakin ciki ya cika mata zuciya. Tabbas ba daban tsoron kadajiya ta kore ta ba, da yau sai ta naɗawa Bilkisu duka, ko kuma ta yi mata tambarin da duk wata karuwa da ta amsa sunanta karuwa, wato ta fasa mata kwalba aka. Sai dai kash, babu hali, don haka kwafa kawai ta yi ta juya ta fita, ita kuwa ta bi ta da kallo tare da jan tsaki ta ce, "Ke wannan mutumin ba dan na yi bincike na gane cewa yana da wawayen kuɗi ba, me zan yi da shi? Allah na tuba." Dan ita duk yadda take da mutum za ta iya gudun shi in har ba shi da 'ya'yan banki, tunda ta guji iyayenta kowa ma za ta iya gudun shi. Dan haka Hajiya ma tana nan tana tanadin abin da za ta yi mata daga ranar da ta shiga gidan Alhaji Mudi, sai ta yi mata wulakancin da ba za ta kuma tuna ta ba ma, balle har ta zo inda take, har a yi zargin tana da gidan hamshaki. Amma uwar ta magajiyar karuwai kuma talaka, ina ma laifin a ce 'yar Kano ta Jidda ce da ɗan dama-dama, amma haka nan a nuna ta a ce ita ta haife ta. Allah kyauta. Nan ta sake gyara kwanciyarta tana wasafa irin wulakancin da za ta je har gida ta yi wa Anas da kuma Nafi, domin ta san ko da babban yaron Alhaji bai kai ba, balle kuma ya kai shi. Don haka take gaggawar son zuwan ranar da ta sama mashi da ranar ramuwar gayya, wacce ake cewa ta fi gayya zafi. Nan ta yi wata dariya wacce kana gani ka san ba ta niyyar alkhairi ba ce ba, ta tsantsar ɗaukar mugun ƙuduri ce. Wannan kenan. Ƙara Ƙarshen haɗuwa fa ya riga ya haɗu da ɗaukar hankalin mai kallo, domin duk ƙurillarka babu yadda za ka yi ka iya wasafa wannan katafaren gida na haɗuwa da burgewa. Gidan yana da manyan falo da kuma ɗakuna da manyan baranda wanda in ka fito za ka huta a wajen, kuma komai na morewa rayuwa da kuma jin daɗin rayuwa an tanada, don babu abin da za a nema a rasa. Tunda suka shiga gidan take wasafa irin rayuwar da za ta ɗana a cikinsa. Falon ma da shigar shi ma ya isa abin kwatance. Wani irin sassanyen sanyi da daɗi ne ya dinga ziyartar zuciyarta, domin za ta yi abin da a baya ba ta yi ba, sai ta yi ƙara'i. Wallahi sai ta ɗanɗana wa duk wani talaka da ya raɓe ta aya mai zafi a hannunsa. Abin da Anas da matarsa suka yi mata sai ta yi maganinsu. Ta sake kallon gidan ta yi murmushi tare da kwanciya akan wutar lafiyayyar kujera tare da cewa a can ƙasan makoshinta, wallahi Tina kin shiga uku, sai na nuna miki na zama miloniya, don haka za ki raina kanki a wajena wallahi Allah. Daga haka Alhaji ya shiga wani ɗaki daga cikin ɗakunan gidan, ya fito da hannun shi riƙe da kofuna cikin su ɗauke da wani lafiyayyen lemo wanda ya gauraya shi da wasu ƙwayoyin da suke gusar da hankali, ya shigo tare da yi mata wani kallo ya ce,
Kai, kina hutawa fa.
Nan ta karyar da kai ta ce, wallahi ni ma ka gani ina ɗan hutawa, ni ma kuma Salbas a nan zan huta. To a nan zan tsaya ta cikin shirin Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Afuwa, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su danna subscribe, sannan kuma su danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, ko kuma wani ƙarin haske. Kar ku manta da sunan YouTube channel ɗin Bakan Gizo TV. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa kwaɗi da ni a shiri na gaba.